Wani matashin attajiri ya tari arada da ka yayin da ya ɗiban kara da kiyashi cikin rashin sani. Shin ko ya iya sanya taguwar shi ya kwanta lafiya?
Kamar yadda muke gadara da cikin gidan nan, ke ma dole kin zama yar cikin gidan nan, zaki yi duk abin da kike so a cikin gidan nan.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Na riƙe amanar su.
Har yanzu zuciyata a tsoraci take da kai.
Na miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki.
Ya kamata ka shiga cikin hankalinka.
Ban fahimci me kike nufi ba.
Matuƙar zuciyarka tana bugawa, numfashinka yana fita. Daga sakan zuwa minti.
Kuma.
Daga minti zuwa awa, daga awa zuwa kwana, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata zuwa shekara. Haka dai lokutan bawa suke wucewa.
Dama haka rayuwa take.
Wata sabuwa a wani sabon shiri cikin wani sabon salo irin na masoyan ƙwarai ma'abota riƙe amanar su.
Ai wannan da ita da uwarta ai kashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Wato na fahimta, kuna goyon bayan ta ba?
Basar kawai.
Labai ba za ka iya ganewa ba. Na shiga damuwa matuƙa.
Akwai wani abu a ɓoye da alamar baƙo zai dawo ya sha kwai.
Bari in gaya kada na ƙara ganin wannan iskancin, idan ba haka ba sai na tattaka ka a cikin gidan nan.
Wallahi ba zan da ku ba. Akan wannan ƙauyen wallahi ba zan da ku ba.
Kana ɗaga sautin muryarka akan wannan baƙauyiyar yarinyar.
Ki sa ni a hanya, san inda kika dosa.
Akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan batu.
Ni fa abun ya ɗaure mun kai. Dan Allah ka tausaya mun. Ya sa ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku.
Ni ba dan iskan nan ne da kake gani na ba. Daidai nake da kai.
Wani munafikin ne gaya miki?
Amanar so, ku hanzarta.